Danna subscribing sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
Maganar jaruma Fatima Hussein gaskiya ce, jahilai ne suke zaginta kan batun wanke-wanke da dafa abinci a gidan miji, cewar Dr. Hussein. Masu sauraron mu, barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, an sha dambartuwa ko kuma na ce Fatima Hussein ta jawo kanta zagi da nuna lallai ba ta da ilimin Muhammadiyya. Kai ko ma tana da ilimin Muhammadiyya, to magagin ɗaukaka ne yake sa take wasu maganganun kala-kala. Inda daga bisani bayan ta yi kalaman, mun kawo muku da kuma martanin da mutane ke mata da malamai da wasu 'yan fim ɗin ke mata akan maganar da ta yi akan wanke-wanke da dafa abinci a gidan miji. Inda daga bisani ta fito ta bayyana irin damuwar da ta shiga kan kalaman da ta yi akan wanke-wanke a gidan miji da dafa abinci. Bayan irin zagin da mutane suke mata, ta yi yunƙurin ta fito ta ba da haƙuri, amma mahaifiyarta ta ƙi. Wanda kusan kwana 3 ba ta yi bacci ba kenan a cewar tata akan wannan maganar da ta yi. Duk mun kawo muku jawabin a baya. Inda muka sake kawo muku jawabin da Sheikh Ishaq Adam Ishaq ya yi, wanda a kanta ya yi shi, inda ya ce, ai zaman aure ibada ne. Ya nuna lalle ba ta da hujja akan haka. Sai dai yanzu kuma Dr. Hussaini Kano ya fito ya goyi bayanta, ya ma ce duk wanda yake sukar Fatima Hussein akan wannan maganar tata ta wanke-wanke jahili ne mara ilimi, shi ne yake zaginta, ta fi shi hujja. Ma'ana dai a abin da ta faɗa ba ta yi kuskure ba a cewar tasa, domin kuwa ya karanto aya da hadisinsa da ke nuna lallai ita ce akan gaskiya. Sannan ya yi wankin babban bargo ga duk wanda ya mata wani martani ya ce mata jahila, to shi ne jahili, ko kuma ya zage ta. Ga kuma furucin nasa akan jaruma Fatima Hussein ɗin akan kalaman da ta yi akan wanke-wanke da dafa abinci a gidan miji.
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A ‘yan uwan musulmi, zan yi tsokaci akan maganar wannan yarinya, wato Fatima Hussein, wacce aka fi sani da Maryam Labari Na. Kamar yadda take cewa shara da wanke-wanke da dafa abinci ba aikinta ba ne a gidan miji. Hakan ya fusata mutane, sun yi maganganu marasa daɗi, wanda ita ma yarinyar har ta shiga damuwa sakamakon yadda mutane suke wato ainihin faɗa mata maganganu marasa daɗi. To da haka ‘yan uwa, kamar yadda kuka sani, Allah umarce mu da yin adalci. Za mu bayyana abin da Allah ne yake so, ba abin da jama'a suke so ba. Allah yake ce mana: wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Ya ƙara ce mana: wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Allah ya ƙara ce mana, wato inna Allaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idukum la'allakum tadhakkarun. Da haka wajibi ne mai adalci, domin me ba zai yi muna gani a ɗora jahilci akan ilimi ba, ba zai yi muna gani a kore haske da duhu ba, saboda al'umma sun yi nan inna rududu. Sannan ita wannan baiwar Allah, maganar ta faɗa gaba ɗaya ba kuskure ba ce, kawai saboda an ga fim ce ko kuma sun yi abin ne kamar dan dirama su ja magana kawai. Al'ada kuma ta zo ta shiga cikin ƙwaƙwalen mutane, ta lalata musu tunani, sai ga mutum kamar mai hankali amma ya zo yana zagin ta ko yana ƙalubalanta ta akan wani magana da ta faɗa. Musamman maza, muna da son rai da son zuciya da rashin adalci wa mata, shi yasa muke sa irin wannan tunanin. Al'ada ta lalata ma ƙwaƙwalwa. Wai yanzu ma mace fa ko tsugunna take ba ta gaida kai, sai ka ce ba ta da tarbiyya, kuma kai ne baka da tarbiyya, baka san addini ba. Haramun ne mace ta tsugunna ta gaida miji, wannan shirka ce, ba a kowa sai Allah. Da haka muhalli shahid magana mu akan wannan yarinya, za mu kafa hujja ne da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani, suratul Nisa'i, aya na 19, inda Allah yake cewa wa ashiruhunna bil ma'ruf. Ƙarƙashin wannan gaba ɗaya nufin al-ihsan baina zawj wa zawja, wato adalci da kyautatawa tsakanin mace da mijinta.
Ka sani cewa mata ce ka auro, abokiyar zama, abokiyar shawara, ba wai baiwa ba. Shi sa Allah ya ce me? Waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Duk za mu bayani da tafasir na malamai kuje da suka ce. Sannan in mun koma cikin littafin Sahihul Bukhari, kun gan shi, Sahihul Bukhari, za mu kafa hujja da shi. Cikin Sahihul Bukhari, ɗan uwa musulmi, wato hadisi mai namba na 676, babi na 44, shafi na 88, Imam Bukhari ya buɗe babin da ke magana akan wato yadda miji zai zage dantse wajen yin ayyuka a gidansa wa matarsa. Ku ji wannan. Da haka babu khidmatin rajul fi ahlihi, wato babin da zai bayani akan yadda za ka yi aiki tuƙuru wa iyalanka. Da haka ‘yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, addini ba son rai ba ne. Duk wani abin da wannan yarinya ta lissafa, ku tsaya ku ji, duk wani abin da wannan yarinya ta lissafa, laysa lizawji ala zawjati haqqu ta'a fi ma yahtassu bi khidmatiha fil bayt, wa hadha huwa ra'ay jumhur ulama, bima'ana annahu laysa wajiban 'ala al-mar'ati, laysa wajiban 'ala al-mar'ati. Dan haka ku sani cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambayi Aisha, Allah ya kara mata yadda, aka ce mata ma kana annabi sallallahu alaihi wasallam yasna'u fi baitihi, me manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana aikatawa a cikin gidansa? Qalat, tace kana yakunu fi mihnati ahlihi, annabi ya kasance cikin hidima wa iyalansa, ayyukan gida, shara, wanki, dafa abinci da dukkanin wani abu da yake na aikin gida. Kun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ta'ani, abin da take nufi khidmata ahlihi, yana cikin ayyuka na wato ainihin iyalansa. Fa idza hadarati salatu, wato idan kuma lokacin sallah yayi, kharaja ila salati, sai annabi ya fita zuwa sallah. Ashe sallah ce kawai take fita da Annabi sallallahu alaihi wasallam, amma in ba sallah ba tsayawa yake yana yi wa matansa aiki. Kaga wato ba wanda kai Annabi sallallahu alaihi wasallam soyayya. Asali kawai inda gyara yake a magana ta, kar ta ce gaba ɗaya ita wannan ba za ta yi su ba. A'a, matan Annabi sun fi kowa daraja da Annabi ya ce wato fifikon na Aisha, wato fadlu Aisha ala sa'irin nisa ka fadlu sarid ala sa'irin ta'am. Annabi ya ce fifikon na Aisha akan sauran mata kamar fifikon wani abinci ne sarid, abincin da ya fi kowanne abinci matsayi da daraja a garinku, sai ka lissafa shi da sauran abinci irin na talakawa ko mara daɗi. To haka fifikon Aisha take akan sauran mata. Amma duk da wannan darajar tasu, amma suna yin aiki, su dafa manzon Allah abinci, su yi masa shara, su yi mai wanki da sauran ababe. Da haka min babu aula a addini, ko da ba a fito ƙoro-ƙoro an ce ki yi kaza ba, to wannan a hankali fitara da Allah ya halicci mutum ƙarƙashin wa ashiruhunna bil ma'ruf, kyautatawa ce ki masa, shi ma kuma ya miki. Kai kuma sarkin gida, musamman mata muna da maza muna da san rai. Me san ran maza? Wato kullum mun kasance wato self century, muna da san rai. Kawai in ka auri wanda ya ɗauka cewa kawai da kai kamar baiwa ce siyo ta kai. A'a, abinda ake da buƙata tausayinta, domin rayuwarsu abar tausayi ce mata, gajeriyar rayuwa ce da su. Ya kasance ka ware wata rana da za ka ƙi fita ma don taya ta ayyukan gida, ko in ka dawo shiga kicin kama mata wannan, ku yi wannan komai, ku yi tare, working together, ku yi working together. Matan su gane cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ne ya karantar da haka, to ba su dinga faɗa irin wannan maganganun ba. To amma yadda mazanmu na Hausa suke mu'amalantar matansu, sun mai da su kamar bayi, hakan yasa suke ganin kamar wato ainihin wannan abun bai dace da su ba. Da haka su asali mata sarauta ce. Idan akwai hali Allah hore ma, ka nemo 'yan aiki ta dinga yi, domin ita wannan ba baiwa bace, abokiyar rayuwa ce. Annabi neman shawarar matansa yake, amma tare da haka ki dinga dafa mijinki abinci, ki mai shara, ki mai wanki din, a babin ihsani, kyautatawa. Wannan gaskiya ne. Sai dai ki sani wato ainihin wajen kiran ki a yayin da yake buƙatar jima'i da ke, nan ne ya zamto wajibi, ba ki da wani uzuri. Domin in baki je ba, Allah zai ta tsine miki da mala'ikunsa dukkan wasu halittu. Sai dai in kina hali na al'ada, ko al'ada kike yi, dole ne ki je ki biya masa buƙatarsa. Kar ki ce kin gaji, ko ke kin riga kin gyara mamanki ba kya so a taɓa miki shi, ko kin matse gabanki da wani magani, kin sa mai time sai lokaci kaza da lokaci kaza ka a dinga jima'i ko da yaushe. Ko da ba kya jin daɗi sosai, ki jure ki biya mijinki buƙata da ya je neman matan banza.
Da haka in dai ba a babin jima'i ba fa, magana ce ta gaskiya, babu inda aka kallafa mata dole sai ta yi wannan. In kana da hali a nemo mai aiki, in babu hali ku yi working together. Amma sai dai a tsarinmu na Hausa da al'adarmu da abin da ya dace da fitra ta hankali, bai kamata a ce wanda yake gaba da ke ba a ce ka bar shi yana yin wani aiki ba. Ya kamata ka kama ka yi masa. Haka kai ma in ka dawo mijinka kama mata ku yi, za a samu ƙauna da soyayya. Amma gaskiya maganar ta akwai malaman da suke da wannan fahimta, sai dai jumhur sun tafi akan cewa ita tafi dacewa ta yi wannan aiki, domin ka kalli mata Annabi sun fita daraja. Nana Fatima tana cikin wato shugabannin matan aljanna, ita ma kuma tana yi aikin da kanta. Da haka ya kamata a ce al'umma mu ji tsoron Allah duka, mu dinga mu'amalantar dukan waɗannan ababe cikin wato nutsuwa da ilimi. Ina roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu, amma irin wannan kalma da za ta jawo damuwa, ya ke wannan baiwar Allah Fatima Hussein, a matsayina na mai sunan mahaifinki, ke kuma Dauda ta, to ya kamata ki ji tsoron Allah, ku dinga faɗan abin da kuka san cewa zai dace, tunda da ke ba malama ba ce, kan ki faɗa abin da za ki zo ki ji a kanki zagi ko ki shiga damuwa. Allah subhanahu wa ta'ala ka shirya da mu kuma ka datar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To wannan kenan. Kun dai ji rahoton namu da muke ɗauke da shi. Shin kun janye maganar ku bayan jin wannan kalaman na Dr. Hussaini Kano ko kuma a'a? Ko kuma kun janye maganar ku akan jarumar da kuke ce mata jahila? Kun yarda da abin da ya faɗa ko kuma kuna ganin a'a? Ko kuma har yanzu kuna nan akan bakar ku ta cewa ta yi kuskure? Kawai shi ma dai Dr. Hussein neman suna yake ko kuma neman gindin zama yake? Ku bayyana mana naku ra'ayin. Ku ci gaba dai da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.